Shugaban hukumar zakka da waƙafi na jihar Kebbi, wanda babban limamin Juma'a na Central Mosque Malam Muktar Abdullahi ya wakilta a wajen ci gaba da bada magani ga masu lalura ta farfadiya, matsalar fitsarin kwance, haɗi da taɓin ƙwaƙwalwa, wanda a cewar malamin sun shirya bada maganin ne ga ƙananan hukumomin da suka haɗa da Augi, Argungu, Arewa, Kalgo, Dandi da kuma Birnin Kebbi. Da yake jawabi, ya jinjina ma gwamnatin jihar Kebbi a bisa ƙoƙarinta na ɗaukar nauyin bada magani ga mabukata tare da jigilar su kyauta.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Na shigo na ga cewa mutane sun taru, kuma abin da ke karantar da cewa akwai buƙata gare su na irin wannan taimako, da kuma cewa sun ga amfani da alkhairi. Su kuma masu karɓar maganin, Allah shi warkar da su. Kuma ina ƙara kira ga waɗanda abin ya shafa, musamman ɓangaren hukuma, su ci gaba da ƙarfafa irin wannan aiki domin amfanin al'umma. Haka ma ko masu hannu da shuni suka ga cewa suna son su samu lada babin irin wannan taimakawa, kuma su ma suna iya tahowa su taimaka don ci gaban al'umma ne da kuma samun lada.
Bugu da ƙari, Malam Hanza Ahmad da kuma Dr. Faruk Sadiq Tilli suna daga cikin mambobin hukumar ta zakka, ga kuma bayanin da suka yi kamar haka.
Da irin mutanen da suka hito wurin karɓar wannan magani ya nuna cewa akwai mutane da ke fama da matsaloli daban-daban na rashin lafiya, wanda yake wannan maganin kuma ba kasafai ake samun shi a shagunan magunguna ba, saboda control drugs ne. Kuma wannan ƙoƙari ne na wanda gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ta yi na ci gaba da so magungunan ga da kuma ba da shi ga waɗanda ba su da lahiya. Ganin alfanun abin ne ya sa mutane ka ta tururuwa zuwa karɓan maganin. To wannan ƙoƙari ne na gwamnatin jihar Kebbi, muna musu fatan Allah ya ƙarfafa su su ci gaba da taimaka ma mutane ta wannan huska. Kuma muna kira gare su da su ƙara dagewa ta funding, ta ba da ci gaba da ba da abin da ya kamata su basuwa kamar yadda suke yi.
Kamar da gani jama'a, muna a wannan wuri yanzu a wannan rana ta Asabar, kuma wanda ke ta daidai da 2 da watan wato Zulhijja na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam na shekara 1445, kuma ya yi daidai da 8 ga watan 6 na shekara ta 2024 na miladiya. Babu shakka kamar da muke gani a nan, wato mutane ne wanda suke fama da rashin lafiya da suka shafi kamar taɓin hankali da kuma ciwon fitsari, sannan kuma da ciwo na farfadiya, wanda ke kuma wayannan mutane ba a nan garin Zauro kawai suke ba, kuma ba a garin Birnin Kebbi suke ba, ko an bursu ko wani gari da ke kusa ga ko ƙarƙashin Birnin Kebbi local government. Wayannan mutane su zo daga local government daban-daban, akwai daga Kalgo local government, Birnin Kebbi local government, Bunza local government, Argungu local government, Augi local government da dukkanin sauran local government da ke cikin jihar Kebbi. Su ne suka haɗu a wannan wurin domin a ba su magani a matsayin tallafi, wanda aiki ne wanda ya daɗe gwamnatocin jihar Kebbi suna gabatarwa. Kuma babu shakka wannan gwamnati ta zo ta mai girma His Excellency Dr. Nasir Kauran Gwandu, Nasir Idris Kauran Gwandu, babu shakka ya yi ɗoriya akan ayyukan da suke gudana, kuma ya ba da muhimmanci a gare shi, ya ƙayatar, kuma babu shakka ya ƙara ma abin gwaɓi da ƙarfafasuwa, wanda ke zamu ga yanzu dukkanin ga likitoci da kwazalta kowa ana na ana aiki, kuma an samar da maganuka duk da irin yanayin da ake ciki na tsadar maganuka, don maganuka sun yi tsada ƙwarai, amma duk da haka wannan gwamnati ta jajirce ta taimaka ƙwarai lura da halin da waɗannan bayan Allah suke ciki, da kuma alƙawarin da ta ɗauka na ganin cewa ta yalwata ma talakawa, an taimaka musu. Babu shakka kuma an cika wannan alƙawarin. A halin yanzu an kawo maganuka kuma ga suna ana rabawa gwargwadon yadda ya kamata bisa ga tsari cikin natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Muna fatar wannan aiki yana gudana kamar da mutane suke gani, kuma kamar da wali ya yi ishara, ba wannan aikin ya tsaya ga gwamnati kaɗai ba, akwai buƙatuwa mutane su lura da irin waɗannan abubuwa. Ayyuka ne na alkhairi, ayyuka ne na kama na taimaka ma masu rauni, na marasa lafiya waɗanda ba su da halin sayan waɗannan maganuka.
Musamman waɗannan maganuka irin in aka dube su, maganuka ne daga cikin maganukan da sun fi kowaɗanne maganuka tsada. A halin yanzu da za a bar talaka ko marashi ƙarfi ya sayi irin waɗannan maganuka baya iyawa. Kuma alhamdulillah, cikin taimakon Allah, wannan gwamnati ta yi tsaye-tsayin daka ganin cewa an sai waɗannan maganuka, kuma tare da ganin cewa sun isa ba tare da an samu wani ƙwauro ba game da kawo waɗannan maganuka. Kuma gashi nan ana ayyuka, ana bayar da suwa. To muna kira ga masu hannu da shuni su taimaka su lura da waɗannan hanyoyi ne na samun alkhairi, musamman yadda mutanen nan suke da halin rauni. Ya kamata mutane su shigo ƙofa buɗe take ƙarƙashin hukumar zakka domin gabatar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Allah ya saka ma gwamnatin jihar Kebbi da alkhairi da wannan namijin ƙoƙari da take yi, kuma Allah ya ƙarfafa su, Allah shi jagoranci, Allah ya saka da alkhairi, kuma waɗannan da ba su lafiya Allah ya ba su lafiya.
Shi ma dai coordinator gudanar da aikin, Abubakar Ambursa, ya muna ƙarin haske inda yake cewa.
Ƙalubale a koda yaushe in aka ce maka ana harka ta jama'a, to dole a fuskanci ƙalubale duk yadda yake. Abu kowane iri ne ba zai tafi 100% ba. An ce shi mutum ɗan tara na bai cika ɗan goma ba. Amma gaskiya akwai ƙalubalen da ake ɗan fuskanta da dama na waɗansu abubuwa game da gudanar da ayyukan. Kaga ƙalubalen da ake fuskanta yanzu, in ka duba wurin ga yau ga dai mutane, a matsayinka na ɗan jarida ka ga mutane. Aƙallan kila za ka ce ka ga mutum 500, sama ga kuma 500 a yau ɗin nan. Duk da damana ce, wasu ruwa irin mutanen Yawuri, Shanga, Ngaski, Zuru da sauransu ba su samu isowa ba, kila sai zuwa 'yan anjima. So muna iya tunanin kila za mu iya samun mutum 1000 yau ko fiye da haka nan insha Allahu rabbi. Amma ƙalubalen da ake fuskanta, sai ka isko wani ya tafi ya yi ɓatanci ga aiki, cewa ana ba da kuɗi ba a aikin da ya kamata, ko kuma a'a wasu ba su samu magani ba, ko a'a ba a ba wani magani mai kyau ba da sauransu. Sai ka ga mutum ya hau midiya, wani ma ɗan ƙwaya ne, ya ɗai jiga wani ne, sabida al'ada ta Malam Bahaushe. Inda duk ka ga abu ko yana unhwana ma, inda duk ka ga ci gaba ne ga mutane, sai ka yi ƙoƙarin ka soki wannan abun domin ya zamanto wata illa ga wasu bayan Allah. Saboda mutum yau Malam Bahaushe ɗai ya kai bai son ganin wani ɗan uwan shi ya ci gaba. So saboda haka wannan matsala gaskiya ana fuskantar ta ƙwarai da gaske. Kwanan baya wani ya hito yana magana an ba wani ƙaton banza kuɗi, ya yi mi, ya yi mi. Kaga duk irin waɗanga ɗumumuwan ba su cancanta a ce mutum ya zo nan wurin wannan aikin a yi wannan magana ba. Domin ta zama illa ga masu shan magani, ta zama illa ga 'yan uwansu, ta zama illa ga jiha gaba ɗaya, ta zama illa ga waɗanda wannan ciwon zai tarbe su wata rana don su samu sauƙin zuwa su karɓi magani. Saboda haka duk inda ka ga nasara, to idan ba za ka yi roƙon albarka gare ta ba, to kar ka taɓa roƙon ka yi fatan sheri gare ta. Aƙalla wannan aiki yau shekara kusan 18 zuwa 19 ana yin shi. Babu wata illa da muka taɓa ganin cewa mun fuskanta, illai irin waɗanga challenges da ake samu. Kuma da shugabannin za su zo su ga aikin nan, to ni na san mutum ba zai ga suka guda wadda zai yi wannan aikin. Bismillahi ta'ala.
Wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin da suka zo da marasa lafiya sun yi jinjina tare da nuna farin cikin su a bisa yadda ake ba su magani kyauta.
To na zo da mutum sama da mutum 55. Su sun karɓi magani yau, kuma gwargwado wanga visit yana cikin visit wanda adda yawa. Sai dai ƙarancin sanarwa da mun ka samu shi ya hana mu zo da abin da ya fi mutum 100 da wani abu. Don visit ɗin da mun ka yi wanda a shi na an ka dawo yau, mutum 115 mun ka zo da su. Amma yanzu saboda sanarwar ta zo makare, patient ɗinmu ba su samu zuwa ba, amma wani visit na gaba kuma za a sanar da su, kuma wanda bai zo ba zai taho.
To ya kake ganin yanayin gudanar da aiki na yau?
To gudanar da aiki na yau gaskiya ya yi sauri kuma ya yi gudu. Kuma gaskiya likitocin kowane yana da ƙwazo. Duk wanda an haka ma patient in ya yi mutum 100 ko 200, za ka ga ya kwantar da hankali ya yi musu aiki cikin natsuwa. 500,000 ake ba kowace ƙaramar hukuma. Kuma musamman waɗanda kantomomin sai dai mu yi musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Domin waɗanda sun ka canza Mu Kalgo mun yi shekara 8 dan tun lokacin Umaru na Masha bai ba da ko sisi cikin 100,000 ɗin da ake ba su. Shi ma Shamsu ya zo bai ba da ko sisi har ya tahi, sai gab da tahiya ta da umarni ya hito daga gwamna wata ɗaya kamin ya tafi, sai ya ba da wa'annan kuɗin 400,000. Sannan watan ƙarshe wanda shi kuma an yi salaran benan, an yi ba da allowance ɗin benan, shi ko an ka ba mu 500,000 kamar yadda ƙaura ya ce.
Wannan magani da muke karɓawa marasa lafiya, mun ga alfanun shi sosai. Lokacin da muna zuwa, duk mutanen da muke zuwa da su mafi yawa cikin kashi, kusan in ce duk kashi ɗayan nan duk sun samu lafiya. Kashi biyun nan da muke zuwa da su kuma suna ganin sauƙi sosai. Kuma hakika ne mutane koyaushe muna ɗan yekuwa gare su. Duk lokacin da aka ce mu zo da mutane, muna yekuwa gare su, don waɗanda ba su gane ba su gane, a waɗanda suka warke suna faɗa ma waɗanda a can gehe suna zaburowa, muna kuma zuwa da su. Akwai haske sosai ga lalura.
Kamin kammala taron, mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin marasa lafiyan da suka karɓi magani, ga kuma abin da suke cewa.
Hajiya Hauwa'u Ambursa.
Mun ga wani abu ga hannunki, menene?
Magani ne.
An ka baki ko?
Aka bani, eh.
To masu kallo ba su ga maganin ba, an nuna musu. Eh. To yanzu wannan magani kawai na naira nawa na ki sayi?
To gaskiya ban sayi shi ba. Eh, gwamnati na ta ba mu kyauta. Eh.
Akwai godiya to da zaki yi ma gwamnati?
Ƙwarai zan gode mata sosai. Mun gode, Ubangiji Allah ya ƙara albarka.
To na san da aka baki shi an faɗa miki ƙa'idodi yadda zaki sha shi. To ke alƙawalin bin waɗannan ƙa'idodi?
In Allah ya so.
Eh?
Eh, in Allah ya so.
Ke san wasu suna amfani da shi kawai su sha ba bisa ga yadda likita ya ce ba?
Eh.
To ke wani tabbaci zaki ba likita cewa lallai zaki abin ga?
Insha Allah zan ba shi tabbacin da duk ƙa'idodin da ya aza ni zan hawa bisa gare su. Eh.
Da farko dai sunana Sharif Sani. Gaskiya.
Sharif To kamar gashi na ga kaman wani abu ga hannunka, menene?
Sani. Magani na.
Baka nuna wa masu kallo su gani.
Gaskiya masu kallo kuna gani. Ga magani na.
Ta yanzu wannan magani ka yi kamar tsawon wani lokaci kana ansa shi?
Gaskiya yanzu na kai shekara guda da kusan wata 5 ina shan wannan magani.
Ta lokacin da aka samu tsaiko ba a ba da aka daina ba da wannan magani, ya ka ji yanayinka wannan lokacin?
Gaskiya na shiga damuwa. Sabili da in ina zaune har in an kai min abu na ɓacin rai. To nan da nan ban sanin lokacin da kuwa ka taho min.
Allah sarki.
Kuma akasarin wannan kuwa gaskiya ko waɗanda a kusa gare ni in sun gaji ta sai gashin jikinsu na tashi.
Ya tashi.
Ko ba gaskiya.
Na'am. To kamar wannan maganin da aka baka yanzu naira nawa ka ba su?
Wallahi ban ba da ko sisi ba. Hasali ma na yi yawo wajen biɗan magani. Amma gaskiya nan na fara jin dama. Dan zan iya cewa gaskiya ni tun ina yaro wannan matsalar ta same ni. Na kai shekara kusan 23. Kai sai da na yi graduation ma na NCE. A ta wannan time ɗin matsalar sai ta ƙara hasguwa. To ban samu wannan matsalar ta fara warkewa ba sai na taho nan an ka fara bani magani.
Sauƙi. Na'am.
Especially na kwana da kuma na matsala ta ƙwaƙwalwa nan.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba. Ina godiya sosai. Ina godiya sosai ga gwamnati. Kuma Allah ka sa gwamnati ta ɗore da ba da wanga magani.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.